ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a 27 ga watan Rabi'in al-Awwal, shekara ta 1447 hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan tara a shekara ta 2025 miladiya. A tafsirinmu na mako-mako wanda muke gudanarwa a duk rana makamanciyar wannan, wanda bisa ga kaddarawar Ubangiji sakamakon wasu uzurrurruka kusan mako biyu ko uku ma baya ba mu yi karatu ba. To yau ma saboda dai kada hutun yayi tsawo daga tafiya na dawo, amma na ce lallai a sanar da cewa za a yi karatu. Kuma cikin kaddarawar Ubangiji kamar yadda kuke gani muna da baki, da haka karatun namu ba zai yi tsawo ba saboda mu ba su dama su amfanar da mu kuma su gaisa da ku. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 184 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 185, wato faɗin Allah madaukakin sarki, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kuma wannan shine darasinmu na 60 daidai a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sune watan Ramadana wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Kalmar shahru Ramadan bayani ne na al-ayyamul ma'dudat wanda ambaton su ya gabata. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat. Kwanaki ne kididdigaggu su aka wajabta mana yin azumi a cikin su. To waɗannan kwanaki kididdigaggu idan a iya nan Allah madaukakin sarki ya tsayar da mu, to ko shakka babu abin bai fito mana fili ba, za a samu cin karo ta fuskar fahimta. Wani zai iya kidan yaso a cikin watan Rabi'ul Awwal, wani zai iya kidan yaso a cikin watan Al-Muharram, wani zai iya kidan yaso a cikin watan Zulqa'da ko Rajab ko Sha'ban. To amma dan Allah madaukakin sarki ya raba gaddama, yayi bayanin manufarsa da kansa, sai ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Da haka kalmar shahru Ramadan zai iya zamowa ta fuskar li'irabi khabar ne. Abin nufi hiya shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, sune shahru Ramadan, sai zama hiya dhamir al-munfasil fi mahalli raf'in mubtada an shafe shi. Shahru Ramadan mudafun wa mudafun ilayhi fi mahalli raf'in khabar mubtada. Daka kamar bayani ne na cikon ayar da ta gabata da Allah ya ce ayyaman ma'dudat, kwanakin da aka wajabta muku yin azumi a cikin su kwanaki ne ke diddigaggu, ma'ana wanda ba su wuce ku lissafa su ba. Su wane ne? Su ne watan Ramadana. Kaga kenan ba Shawwal ba ne, ba Zulqa'da ba ne, ba Al-Muharram ba ne, ba Rajab ba ne, a'a shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. To sannan a lokaci guda cikin kalmar shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, malamai suka ce akwai yabo ga shi watan Ramadan. Inda Allah ya ga dama kawai sai ce shahru Ramadan, kwanakin kididdigaggun da aka wajabta muku azumi a cikin su watan Ramadan. Kama sai ya raba da sifa sai ce allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da Qur'ani a cikin sa.
Kaga yabo ne wannan. Ma'ana yana daga cikin abin da watan ya bambanta da shi ga sauran watanni, ya keɓanta da saukar da Alƙur'ani da aka yi a cikinsa. To shin saukar da Alƙur'ani yabo ne ko kushe ne? To kaga yabo ne. Da haka shi yasa malamai suka ce a lokaci guda Allah ya faɗi watan kuma ya yabe shi. Lafazin shahar a Larabci, kamar yadda al-Imam Abu Hayyan yake faɗa a cikin littafinsa na Al-Muharrar al-Wajiz, ya ce kalmar shaharu masdaru shahara shay yashharu. Ita kalmar shaharu din masdari ce, asali daga shahara shay'u ne yashharu, abu kaza ya shahara, ko da Hausa ma haka muke cewa shahara, yashharu yana shahara. To kalmar shaharu suna ne daga cikin sunayen wata. Akan kira wata da shaharu saboda shahararsa, saboda mutane suna ɗaga murya da faɗarsa. Dan haka shi yasa malamai suka ce a nan hilalu ake nufi, amma sai aka yi amfani da kalmar shaharu, wanda shi kalmar hilal shine matakin farko daga cikin matakan wata. Kun san wata yana bin matakai matakai, kuma a bisa ga fasaha ta Larabci a kowane mataki wata yana da suna. A farkonsa ana kiransa da suna hilal, ana nan ana nan sai ya zamo qamar, ana nan ana nan sai ya zamo kaga mutane suna ɗaga murya wajen faɗakar da juna, ka gan shi can, ka gan shi can. To wannan shine ihlal din, bi ma'ana raf'u saut bi shay. Daga nan ne aka samo talbiya, faɗin labbaik Allahumma labbaik ga wanda ya je aikin haji ko umra, akan ce da ita me ihlal, bi ma'ana raf'u sauti bit talbiya, ɗaga murya wajen yin talbiya. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi shahar. Da haka Ibnu Abu Hayyan ya ce masdari ne na shahara shay'a yashharu ay azhara, wa minhu shuhratu. Daga nan ne aka samu shuhura, wanda duk Bahaushe bai canja waɗannan kalmomi na Larabci daga ma'anarsu ba. Ya shahara, yayi shuhura, duk dai daga nan aka samu asharu. Sai ce wa bihi summiya shaharu, daga nan ne aka samo sunan asharu, wata. Sai ce wa huwa almuddatu zamaniyya, lokaci ne na wani yanki ne na lokaci, allati yakunu mabda'ul hilali fiha khafiyan ila an yastasirra thumma yatlu khafiyan, lokacin da jinjirin wata yake farawa a ɓoye har izuwa lokacin da kuma a ƙarshe dai zai sake zazzayewa ya bace gaba ɗaya. An gane ko? Yace wa qala Zujaj, Zujaj ya ce ash-shahru, abin da ake nufi da shahru a nan al-hilalu, ana nufin al-hilal, jinjirin wata. Larabawa sukan yi idlaqin kalmar shahru, amma ma'anarta shine hilalu. Shahru kaga watan da ya riga ya girma, ido yana ganin sa da sauƙi, ya bayyana a sama. Amma hilalu lokacin da wata bai riga ya girma ba. To da haka sukan yi amfani da kalmar shahru din a madadin hilalu. Sai ya kawo baitin waƙa na ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa, yake cewa wa shahru mithlu qulamati dhufri. Wa shahru, kaga wata, yana nufin wal hilalu, jinjirin wata, mislu qulamati dhufri, kamar bincinan dan ya farce ne, ma'ana abin da ake yanka na farce aka yi fa kumba, to kamar haka wannan dan ziririn abin da ake yankewa, wanda in ka kalla yayi kama da kwanciyar wata a farkon kamawa. To amma daga baya sai a kira shi da suna shahru. Yace sumiya bi zalika li bayanihi, sai daga baya a kira shi da shahru saboda bayyanarsa. Wa qila sumiya shahru shahran bismi al-hilali, a wani kaulin an ce an kira shahru da suna shahru ne amma a madadin al-hilalu. Idza ahalla sumiya shahran, domin wata idan ya wuce marhala ta hilalu, to marhala ta biyu ita ce marhala ta al-shahru. Wa taqulu al-arab, larabawa sukan ce ra'aytu shahra ay hilalahu, na ga ash-shahru suna nufin na ga hilalu. Shine Zurimma yake cewa, ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa, yara shahra qabla an-nas wa huwa nahilu, ko yura shahru qabla an-nas, yara shahr din, yara shahra yana yaban wani, ya ce yakan ga wata qabla an-nas, kafin kowa ya gani daga cikin mutane, wa huwa nahilu, a lokacin da watan yake siriri ramamme. To sannan kalmar shahru a Larabci ana mata jam'i ala af'ul, jam'u qilla, ashhur ala af'ul. To sannan aka masa jam'i na biyu Jam'u kasra ala fu'ul bi ma'ana shuhur. Da aka kowane daga cikin biyun nan kai jam'in shahru da shi kai daidai, ko ka ce ashhur, an gane ko? Wanda wannan shi yafi fasaha domin shi ya zo a Qur'ani. Alhajju ashhurum ma'lumat ala wazni af'ul, amma bai zo ba a Qur'ani da shuhur ala wazni fu'ul. Amma dai Larabawa suna faɗa, ko ka ce ashhur jam'u shahar, ko ka ce shuhur shi ma dai jam'i ne na shahar. To sannan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Ramadan, wanda kalmar Ramadan suna ne na wata na tara cikin watanni 12 na shekara a wajen Larabawa. Wata na farko shine Al-Muharram, Safar na biyu, Rabi'in al-Awwal na uku, Rabi'un al-Thani na huɗu, Jumada al-Ula na biyar, Jumada al-Thaniya na shida, Rajab na bakwai, Sha'aban na takwas, Ramadan shine wata na tara. To daga ina aka samo Ramadan? Suka ce kalmar Ramadan an samo ta ne daga Ar-Ramdu, wanda kalmar Ramdu tana nufin al-ihtiraqu, ƙonuwa. Shi watan Ramadan a asali a wajen Larabawa watan zafi ne, yakan zo musu ne a lokacin tsananin zafi. To shine sai suka sa masa suna Ramadan, ala wazani fa'ala min ar-ramd, war-ramd huwa al-ihtiraqu, tsananin zafi. Wanda mun sani a Larabci idan sifa ta kai gayatta, to Larabawa sukan dora ta ala wazani fa'alan. Ramadan asali daga ramdu ne, ramdu zafi, to Ramadan makurar zafi. Kamar aqashu, kishi, an gane ko? In mai kishi guda ɗaya sai ka ce atish, kawai mai jin kishi sai sa sai sai. Amma idan jin kishin ya ƙure maleji sai ka ce atashan. Ghadabu, fushi, idan mai fushi ne sai sa sai sai ka ce ghadib. Idan ya ƙure malejin fushi sai ka ce ghadaban. Jaw'an, sakaran, an gane ko? Duk ala zani fa'alan fa'alan, siga ce allati tadullu ala al-imtila, sifa ce da take nuna cika da makara. Da haka da aka ce Ramadan ala zani fa'alan, ana nufin wanda ya kai makura ta fuskar zafi, wanda duk wanda yake zuwa ƙasashen Larabawa ya san suna da yanayi na zafi, ko ba lokacin zafi ba zafi suke yi. To kuma ina ga lokacin zafi, kaga zafin ya ɗari na ko ina, ya wuce hankali. To da haka shi watan Ramadan ma'anarsa shine watan zafi. Da haka Abu Hayyan ya ce wa qila summiya Ramadan li'annahu yurmidu dhunub. Wasu malaman Larabci da shari'a suka ce abin da yasa aka kira watan Ramadana da Ramadan, wanda asalinsa daga ramdu ne, wai saboda yumridu dhunuba, yana ƙone zunubai. Ibadar da mutum yake yi a lokacin azumin watan Ramadan tana kankare zunubansa, tana ƙone masa zunubansa, kamar yadda mai motsa jiki yake ƙone kitsan jikinsa. Da haka wasu suka ce wannan shine dalili. Ayyuhriquha bil a'mali salihah, abin nufi yana ƙone zunubai ta hanyar ayyuka na gari. Wa qila, wani kaulin aka ce li'anna al-quluba tahtariqu min al-maw'izati fihi, abin da yasa aka ce da wata Ramadana Ramadana, wanda abin da yake nufi shine zafi, wai saboda zukata sukan zafafa ta fuskar yawan jin wa'azi. Wal fikra, haka nan ƙwaƙwalwa, fi amri al-akhirah, game da tuna al'amarin lahira. A watan Ramadana ne zaka ga har wanda baka san shi yana wa'azi ba ma sai kaga yana yi. Wanda baka san shi da karantarwa ba a watan Ramadana ma sai kaga yana karantarwa. Kamar malaman gargajiya wanda karantar da al'umma ba su fiye damun su ba. Sai ka rasa meye dalilin. Amma da Ramadana ya zo kuma kowa sai ya zama malami. Kamar yadda malamin mu ya sha faɗa, Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce a watan Ramadana sai kaga kowa ya kaɗe gafakarsa zai yi tafsiri. Kowa ya zama malam. Yasa tafsirai a Ramadana sai wanda da zaba. Da tafsirai da tamsirai kowanne yi ake. Yace da watan Ramadana zai wuce, ka ɗauko littafin ishiriniya wanda yake karantar da lugar Larabci, ko alburda, ko hamziya, an gane ko, ko daliya, ko wasu makamantan waɗannan irin su ashariya, wuturiya, ka je wajen wani malami daga cikin masu tafsirin nan na Ramadana ka ce karantar da kai, zai ce bai iya ba. Haka da za ka ɗauko littafin mustalahul hadith ka je wajensa ka ce karantar da kai, zai ce bai iya ba. Da za ka ɗauko littattafan sira ka je wajensa ka ce karantar da kai, zai ce bai iya ba. Nahawu, sarfu, balaga, duk zai ce bai iya ba. Yace alhalin kuma mai tafsiri yana buƙatar ya san dukkan waɗannan. Kan kai tafsiri inda gaske kake yi, to sai ka san waɗannan ilimin muka gwargwadon iko. Aƙalla kana da ido a cikin kowanne, domin shi tafsiri ya ƙunshi ko ina daga ciki. Akwai gabar da za a zo luga ce, akwai gabar da za a zo sira ce, akwai gabar da za a zo tashihi ne da tad'ifi. Mustalahul hadisi ne tsantsagwaro. To kaga kana buƙatar ka san dukkan waɗannan. To abin da zai baka mamaki, ya wanda bai san luga ba, bai san mustalahul hadisi ba, bai san sira ba, bai san kaza ba, kuma ya ɗauko Qur'ani zai fassara. Kai ka san wannan kawai ganganci za a yi. To da haka dai watan Ramadan wata ne wanda a ɗabi'ar mutane sukan kusanci Allah a cikinsa, a ɗabi'ar mutane sukan shirya wa jin wa'azi a cikinsa. Shi yasa zaka ga malamai na salaf har waɗanda suka biyo bayan su sukan mai da hankali a watan Ramadan wajen yawan karatun Alƙur'ani da kuma tafsirinsa. To wannan yana daga cikin abin da yake ƙona zukatan bayi ta fuskar zafafa imaninsu, ta fuskar motsa musu tuna lahira. Da aka wakila a wani ƙaunin kuma aka ce min ramattun nasla, kalmar Ramadan ta samo asali ne daga ramattun nasla, na feƙe kibiya ko mashi na wasa ta, ay raqaqtuhu bainal hajaraini liyariqa, abin nufi na goge shi yayi silbi, yayi kaifi, yayi tsini tsakanin duwatsu guda biyu waɗanda ake wasa abu da su. To kowanne daga cikin waɗannan maganganun dai na malamai dukkaninsu in ka koma zaka koma ne zuwa ga tushe guda ɗaya, shine na ar-ramdu wa huwa al-ihtiraq. Larabawa sun kasance sukan sa wa watanninsu suna gwargwadon yanayi. An gane ko? Kamar watan Rabi'. Rabi' me take nufi? Kaka. An gane ko? To sukan ce Rabi'in al-awwal da Rabi'un al-thani. Kamar watan Jumada. An gane ko? Kalmar Jumada ana nufin lokutan sanyi, wanda a lokacin sanyi mai yake daskarewa. An gane ko? To haka nan kalmar Ramadan tana nufin lokacin zafi. Larabawa suna da irin waɗannan sunaye tun lokacin jahiliya gabanin zuwa musulunci. To amma da musulunci ya zo ya ƙarfafe su akan waɗansu, waɗansu kuma bai ce komai game da su ba. Kamar watan Ramadan, musulunci da ya zo ya kira shi da Ramadan. Kuma kafin musulunci yana da suna. Ramadan ɗin ma yana daga cikin sunayensa, domin wata ɗaya yakan iya ɗaukar suna sama da ɗaya. Da haka Ramadan kafin zuwa musulunci yana da suna bayan na Ramadan. Me sunansa? Shine Natik. Sukan ce da shi shaharu Natik. Shine ɗaya daga cikin mawaƙan Larabawa al-Mufaddal ya ce wa fi natikin ajalad lada haumati waga wa wallat alal adbari fursanu khas'ama ko khas'amin. Yace wa fi natikin, a cikin watan Natiku ne ajalad lada haumatil waga suka bayyana a filin daga, wa wallat alal adbari fursanu khas'ama, sannan sadaukan Banu Khas'am su kuma suka ranta a nakare. To kalmar nati suna nufin watan Ramadana. Da haka ko kace da shi Ramadan ko kace da shi Natik. Natik sunansa ne na jahiliya, musulunci bai tabbatar ba. Ramadan kuma sunan da musulunci ya tabbatar. Yana daga cikin watannin da musulunci ya ambace su a cikin Alqur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Bal ma shine wata ɗaya ɗaya da kawai Alqur'ani ya ambace shi. Sai kuma guda huɗu wanda ya ce minha arba'atun hurum, amma bai faɗe su ba. Amma Ramadan ne Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Daga aka kaga ta wannan fuska Ramadan yana da falala akan dukkan sauran watanni. Kasantuwar sunansa ya zo a cikin Alqur'ani. Ubangiji madaukakin sarki ya ce unzila fihi alqur'anu, a cikin sa aka saukar da Alqur'ani. Ana nufin daga farko zuwa ƙarshe. Shi yasa malaman tafsiri suka ce ubtudi'a inzaluhu, a cikin sa aka fara saukar da Qur'ani. Malaman tafsiri sun yi fassara biyu dangane da unzila fihi alquran. Wasu suka ce ubtudi'a inzaluhu, a watan Ramadana aka fara wa annabi wahayin Qur'ani, ko aka fara saukar da Qur'ani. Akwai wanda suka fassara da cewa aka fara wahayi, akwai wanda suka fassara da aka fara saukarwa, gwargwadon zahirin lafazin da Qur'ani ya amfani da shi. Idan ka ce aka fara yi wa annabi wahayi, to hakika magana bata fito fili ba, domin a nan babu maganar wahayi, kawai maganar saukarwa ce, wanda saukarwa daban wahayi daban. Abinda Qur'ani ya ce unzila aka saukar, to da haka aka saukar daban da kuma aka yi wahayi. Wahayi a ammu min al-inzal, an gane ko? Wahayi ya fi kalmar inzal saukarwa faɗin ma'ana, Domin shi wahayi wani lokaci ba wani abu ake saukarwa ba, kimsawa ake yi a rai ba tare da wani abu ya sauka ba, kamar wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Ubangiji yayi wahayi ga kudan zuma, ba wani abu ya saukar mata ba, kimsa mata yayi a rai. Wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani. Mun yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi, ba wani abu aka saukar mata ba, kimsa mata wata dabara aka yi a cikin zuciyarta kuma aka karfafe ta akan ta yi aiki da ita. To kaga wahayi ya fi faɗin ma'ana sama da me? Saukarwa. Shi ko saukarwa dole wani abu ya sauka daga wani waje sama zuwa ƙasa. To da haka malamai suka ce ya fi adaq, ya fi kaiwa matuƙa wajen tantancewa ka ce saukarwa sama da ka ce wahayi. Watan Ramadana wanda aka saukar. To saukarwar da Allah madaukakin sarki yau Qur'ani iri biyu ce. Akwai saukarwa bi ma'ana anzala. An gane ko? Anzala daga nazala ne, anzala yunzilu inzalan. Akwai nazala yanzilu nuzulan. Wanda dukkanin waɗannan nau'i guda biyu Qur'ani ya sauka da su. Shahru Ramadan allazi unzila, Allahu nazzala. Kaga anzala da kuma nazzala. Wa nazzalnahu tanzila. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala, kaga nazzala anzala. To unzila a nan kaga daga anzala ne, wanda aka saukar. A larabci idan aka ce unzila an saukar da abu a dunkule. An gane ko? A dunkule shine ma'anar unzila. Amma nazzala ko nuzila an saukar a karkashe, a gugutsure, ba a dunkule bai ɗaya ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, kafirai sun tambaye annabi, laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me yasa ba a saukar masa da Qur'ani a cura ba? A Taura a cura ta sauka, Linjila a cura ta sauka, Zabura a cura ta sauka, duk sauran littattafan Allah a cura suka sauka, ba a karkasa su ba. Amma shi Qur'ani ba haka ya sauka ba, a gugutsure ya sauka. Shine Allah ya ce wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani mun saukar maka da shi a hankali a hankali, a karkashe a karkashe, kashi kashi, litaqra'ahu 'ala an-nasi, dan ka karantar da shi ga mutane, ala muksin, kai ma a sannu sannu. Wa nazzalnahu tanzila, kuma mun saukar da shi a hankali a hankali. To a nan sai Allah madaukakin sarki ya ce unzila, wanda unzila tana nufin an saukar da shi a dunkule. Amma kuma ga wasu ayoyin suna nuna an saukar da shi a karkashe. To unzila saukarwa a dunkule, wannan ita aka yi a shahru Ramadan. To wace iriyar saukarwa ce a dunkule? Shine malamai suka ce daga Lauhil Mahfuz ne zuwa sama ta ɗaya. Domin Allah ya gaya mana daman asali Qur'ani a Lauhil Mahfuz yake. Bal huwa Qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. Allah ya aje Qur'ani a Lauhil Mahfuz. To daga Lauhil Mahfuz ɗin nan sai kuma aka sake ɗauko shi, sai aka kawo shi sama ta ɗaya a Baitul Izza, Ka'batul Mala'ika. Wani ɗaki ne a sama ta ɗaya, manzo Allah ya ce saitin Ka'aba yake. Tun kan Allah ya halicci duniya da wasu shekaru da yawa, Allah ya gina wannan ɗakin a sama. Kuma tun daga ranar da aka gina shi kullum mala'iku 70,000 suke shiga su yi ɗawafi su tafi, har yau ba a kewayo na farkon su ba. Shine ɗakin da Allah ya rantsuwa da shi a suratul Tur, wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur. Ɗaki abin rayawa da ibada wanda mala'iku suke ɗawafi a shi kamar yadda mutane suke ɗawafi ga Ka'aba. To an sauko da Qur'ani daga Lauhil Mahfuz an kawo shi wannan wajen. To wannan saukarwa bisa ga zance mafi inganci a wajen malaman ulumul Qur'an da tafsiri ita ce Allah yake nufi a nan da ya ce unzila fihi alquran, wanda aka saukar da Qur'ani a cikin sa, kuma yayi amfani da lafazin unzila, saukarwa dunkule bai ɗaya, wanda kuma Qur'ani mun sani zuwa ga annabi ba bai ɗaya ya sauka ba. Ga annabi kan a hankali a hankali ya sauka, a karkashe a karkashe cikin shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina. To da kaga kenan ba wannan saukarwar ake nufi ba, waccan saukarwar ta farko daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza ita aka yi a cikin watan Ramadan, ita ake nufi da unzila fihil Qur'an. Domin kada mutum ya samu karan tunani Idan ya ci karo da wasu ayoyin kuma da suke cewa an saukar da Qur'ani a hankali a hankali, domin akwai bambanci kamar yadda na gaya mana, anzala da nazzala, unzila da nuzila, anzalnahu da kuma nazzalnahu. Shi yasa irin wannan saukar ta unzila wacce aka ce shahru Ramadan alladhi unzila, ita aka maimaita a cikin suratul qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Domin ko a watan Ramadan din ma kar ka ɗauka tun daga farko har ƙarshe, a Lailatul Qadr kadai aka yi. Shine aya ta da fayyacewa a cikin suratul qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wanda Lailatul Qadr ɗaya ne daga cikin dararen shahru Ramadan. Ba a goman farko ba, ba a goman tsakiya ba, a goman me ƙarshe, kuma a goman ƙarshen ma a me a wuturi, kwanakin mara. To kage yadda Qur'ani yake fito da abubuwa filla filla, dalla dalla dan a fahimce shi. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila. Kuma ita ce dai makamanciyar ayat da Allah ya maimaita a cikin suratul Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina. Kaga lailatul mubaraka a nan sifa ce, lailatul qadri a can ma sifa ce. Lailatul mubaraka suna da yawa, za a iya samun lailatul mubarakat da yawa, ma'ana darare masu albarka. To amma wanne Allah yake nufi na watan Ramadana? Na watan Ramadana shine wanda ake nufi da lailatul qadri, wanda Allah yake khairun min alf shahr tanazzalu malaikatu wa ruhu har zuwa ƙarshe. To da haka dai ya ƴan uwa, abin da ake nufi watan Ramadana a cikin sa aka saukar da Qur'ani daga sama ta bakwai, lauhil mahfuz kenan, zuwa sama ta ɗaya. Anan ba ana nufin wahayinsa zuwa ga annabi ba a zuwa duniya, a'a, ba shi ake nufi ba. Domin malaman ulumul Qur'an sukan ce Qur'ani yana da salasa nuzulat, sauka iri daban-daban guda uku. Sauka biyu su malamai suka sani, sauka ɗaya ba wanda ya sani sai Allah. Sauka ɗaya shine daga wajen Ubangiji zuwa lauhil mahfuz, ba wanda ya sanya aka yi wannan saukar, ko Jibril ba zai iya dorar da komai akan wannan ba. Waye gari ya kawai ya tarar da Qur'ani a lauhil mahfuz. Wanda daman ya tabbata a hadisi, idan Allah yana son ya ba da wani umarni ko hani, to a lauhil mahfuz kawai mala'iku suke ganin an rubuta. Jibril yakan karanta lauhil mahfuz sai ya ga abin da Allah yake nufi na ayi ko a bari, na wahayi a kai wa annabi kaza kaza, a je ayi kaza a waje kaza. To shi kuma Jibrilu shine shugaban dukkan mala'iku. To shi kuma sai ya gaya wa sauran mala'iku, Ubangiji ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wanda wannan lauhin mahfuz din ba kowa ne cikin mala'iku ma yake iya zuwa wajen ba. Shine Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharu. Ba wanda yake taba wannan lauhil mahfuz din sai waɗanda aka yi wa tsarki, tsarki na fitra, su ne mala'iku, mala'ika Jibril shugaban su, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. To sauka ta biyu kuma ita ce sauka daga lauhil mahfuz din zuwa me? Zuwa Baitul Izza. Ita ce wannan aya take magana akai da sauran ayoyi. Ita ce akai a Lailatul Qadri. Sauka ta uku ita ce daga Baitul Izza, sama ta ɗaya kenan, zuwa ga doran zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bi lisanin arabiyyin mubin. To da haka wannan su ne salasu nuzulat, sauka ɗaya bayan ɗaya har guda uku da Qur'ani yayi su. Kuma da wannan Qur'ani ya bambanta da dukkan sauran littattafai kamar yadda na gaya mana. A Taura a dunkule Allah ya ba Annabi Musa ita, bai karkasa masa ba. Linjila haka, Zabura haka, Sufi Ibrahim, Sufi Musa, da a dunkule. Me hikimar? Saboda Allah baya son su daɗe. Duk abin da ba a so ya daɗe sai a dunkula maka shi. Kai abin da Bahaushe yake cewa cin dare ɗaya kumburin ciki. Amma duk abin da ake so ya daɗe musamman ta fuskar ilimi, to akan bi shi sannan sannan. Shi yasa duk wanda yayi wa ilimi ɗiban karan mahaukaciya, yawa washe shi gaba ɗaya, to in zai fita gaba ɗaya yake fita ya bar shi. Yasa malamai suka ce man akhadha al-ilma jumla zahaba anhu jumla. Duk wanda ya ɗauki ilimi a dunkule irin haddan nan ta gaggawa, to idan ilimin ya tashi guduwa gaba ɗaya yake tafiya. Amma in ka bi a hankali a hankali, to idan koda wani zai tafi wani zai zauna. Shine Allah ya ce kazalika linusabbita bihi fuadak wa rattalnahu tartila. Hikimar da yasa muka yi Qur'ani irin wannan saukarwar gutsire gutsire, curi curi, a hankali a hankali, dan mu tabbatar da zuciyarka a kansa. An gane ko? Wa nazzalnahu tanzilan, kuma mun saukar maka da shi kashi kashi, a hankali a hankali.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce hudan linnasi, shi alqur'anin shari'a ne ga mutane. Kalmar hudan linnas ba sifa bace ta shahru Ramadan, yanzu ana magana ne akan me? Alqur'an, allazi unzila fihi alqur'an. To shi alqur'an shi ma masdari ne daga qara'a ya qara'u ne qur'anan. Qara'a bi ma'ana tala, ya qara'u bi ma'ana yatlu, qur'anan bi ma'ana tilawatan. Asalin kalmar qur'an tana nufin abin karantawa, mai yawan shan karatu. Babu wani littafi a duniya da yake shan karatu irin na Qur'ani. Babu wani littafi da yake da wannan daraja. Qur'ani ne ko baka tilawarsa, inda kai musulmi ne kana sallah, to kullun sai ka karanta shi sau 17, musamman suratul Fatiha. To yanzu ka gaya mun wani littafi ake wannan rubdugu ta fuskar karatu, wani littafi ne ya samu wannan albarkar, wani labari ne mai daɗi yake samun wannan daraja da martaba? Babu shi duk duniya sai Qur'ani. Shi yasa aka kira shi da suna Qur'an, masdari ne na qara'a ya qara'u bi ma'ana tala yatlu. Shine Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu ay wa qira'atahu. Mu za mu tara maka shi kuma za mu koya maka karanta shi. Fa idza qara'anahu, idan muna karantar da kai shi, fattabi qur'anahu ay qira'atahu. Ka bi yadda muke karanta ma, ma'ana idan mala'ika Jibril yana karantawa annabi, to manzo Allah ya kasa kunne ya saurara, kuma in Jibril ya gama biyawa shi ma ya biya. Domin ta wannan hanyar ake koyan Qur'ani, ba wata hanya saboda haka an tariqi talaki, ka saurari malami ya karanta, sannan ka karanta, inda kai daidai ya tabbatar da kai, inda kai kuskure kuma ya gyara maka. To kaga inna alaina jam'ahu qur'anahu, qur'anahu bi ma'ana qira'atuhu. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, qur'anahu bi ma'ana qira'atuhu. To daga nan ne aka samu kalmar Qur'an bi ma'ana daga talayatu qara'a ya qara'u. Shine Hassan ibn Sabit yana yi wa Uthman dan Affan marsiya bayan an kashe Sayyidina Uthman. Kun san an kashe shi ne yana karatun Qur'ani. To shine Hassan ya ce dhahau bi amshata unwani sujudi bihi yaqta'u al-layla tasbihan wa qur'ana. Dhahau sun yi layya, sun yanki bi amshati unwani sujudi, da mafi daukakar gabas sujjada bihi tasa, shine ina wuya, domin wuya a jikinsa kai yake, kai kuma a jikinsa goshi da hanci yake, goshi da hanci kuma su ne mafi ɗaukakar gabas sujjada. Shi yasa fuska ta kowace gaba daga cikin gaban ɗan adam falala, dan ita ta ƙunshi waje biyu da ake sujjada da su, goshi da hanci. To wannan kan wanda fuska da goshi da hanci suke jiki na Sayyidina Uthman, nan suka yanke masa. Sai ya ce yaqta'ul laila, yana yanke dare, tasbihan wa qur'anan, yana mai tasbihi kuma yana mai karatu. Kalmar Qur'an bai ma'ana qira'atan. Da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To sai dai kalmar Qur'an malamai suka ce tana da tasrifi guda biyu. Idan ta zo da ma'arifa alquran, to ana nufin wannan Qur'ani wanda Allah ya saukar cikin gafaka ko bangarori guda biyu na shafuka. Mafarar dama suratul Fatiha, makwarar hagu suratul Nasi. In dai aka ce al-Qur'an, to ana nufin Qur'ani, littafin da Allah ya saukar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ta hanyar mala'ika Jibrilu, ya sanya shi ya zama mu'jiza, kuma ya alƙawarin tsare shi. Farkon sa suratul Fatiha, ƙarshen sa suratul Nas. Wannan shine al-Qur'ani. Amma da za a ce Qur'anan babu ma'arifa, to wannan ba Qur'ani ake nufi ba. Kalmar sai ta koma asalin ma'anarta ta ma'anar qara'a ya qara'u qira'atan, tala yatlu tilawatan, wanda akan yi amfani da masdari ana nufin ismul maf'ul bi ma'anar matlu. In an ce qira'atan ba qur'anan bi ma'ana matluwan, shine Allah ya ce walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Kaga nan qur'anan ba al-qur'anu ba, to nan ba qur'ani ake nufi ba. Haka suka ce iti bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu, qur'anin babu ma'arifa, to ba qur'ani ake nufi ba, ana nufin dukkan wani abin karatu. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu, da a ce akwai wani abin karantawa wanda tasirin sa in ana karantawa duwatsu za su narke, aw quti'at bihi al-ardu, ko kasa za ta rinka tsatsagewa saboda daɗin karanta shi, aw Aw kullima bihi al-mauta, ko mamata za su tashi su magana saboda daɗin karatunsa, in akwai, ay lakana hadha alquran, to da wannan qur'ani shi zai zama haka. Jawabin law din an shafe shi, sai dai ka kaddara walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw quttat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta, babu jawabu law an shafe, taqdirun salakana hadha alquran. To da haka kalmar qur'anan a nan ba qur'ani ake nufi ba, ka lura da kyau. Idan aka ce alquran to shine qur'ani, amma qur'anan ko qur'anun ko qur'anin to wani abu ake nufi daban na karatu, ba qur'ani ba. To shine Allah madaukakin sarki ya ce hudan linnasi, shi qur'ani shari'a ne ga mutane. Me yasa muka ce a nan hudan linnasi sifa ce ta qur'ani ba sifa ce ta shahru ramadana ba? Dalili guda biyu. Dalili na farko, kasantuwar Allah ya saba sifanta Qur'ani da hudan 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 hudan. Da haka Qur'ani ya fi kowane abu fice da sifar huda a cikin Qur'anin kansa. Farkon suratul Baqara, alif lam mim zalikal kitab la raiba sai ce me? Hudan. Hudan lil muttaqin. Allah madaukakin sarki yana sifanta shi da hudan hudan hudan. To da haka kalmar hudan ta fi kasancewa sifa ta Alqur'ani idan ka bibi da yawa daga cikin ayoyin Alqur'anin sama da me? Shahru Ramadan. Tare da shi ma shahru Ramadan din hudan ne, amma dai a nan Qur'ani ake nufi. Dalili na biyu, kalmar hudan a cikin ayar ta fi kusa da Qur'ani sama da kusa da me? Shahru Ramadan. Ka karanta shahru Ramadan, sai aka ce allazi unzila fihi alquran, sai aka ce hudan. Da aka wanne hudan tafi kusa da ita tsakanin shahru Ramadan da Qur'an? Alquran. Da aka sifarta ce, domin wannan shine asali a zance, sifa tana kusantar mai ita sama da ta yi nisa da shi. Yanzu da zaka zo a Hausa ka ce na ga Muhammadu Tanko dogo, to waye dogon? Muhammadu ne ko Tankon? Abin da yafi shine Tanko ne dogo ba Muhammadu ba, saboda sifar dogo ta fi kusa da me? Tanko. Laraba suka ce annatu yatba'ul man'uta, shi na'ati shi yake biye wa man'uti nasban wa raf'an wa jarran, nasba da rafa'a da jarra. To haka nan galibi, hakan nan min haisu tarkib, sifa tana bin mai sifarta ne, wa min haisu tarkib. Da haka dai Allah madaukakin sarki ce hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, sannan kuma bayani ne na shari'a, wal furqan kuma rarrabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Duk wannan magana ce akan alqur'ani. Bayyinatin min al-huda sifa ce ta qur'ani, hudan linnas sifa ce ta qur'ani, furqan suna ne kuma sifa ce ta qur'ani. Wanda mun sha faɗa cewa kalmar furqan suna ne daga cikin sunayen alqur'ani. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, kaga daidai da nazzala al-furqana da anzala al-kitaba. Alhamdulillahi allazi anzala al-kitaba ala abdihi, ko wa lam yaj'al lahu iwaja. To da haka ko al-furqan ko al-kitab ko al-qur'an duk dai qur'ani ake nufi, tare da cewa akan ce al-furqan ana nufin at-taura ba al-qur'ani ba. Wa idh atayna Musa al-kitaba wal furqana wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Wanda ita kalmar furqan din asali za ta iya zama suna kuma za ta iya zama sifa. Furqan ana nufin al-fariqu bayna al-haqqi wal batil, mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Qur'ani yana rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin shirka da tauhidi, tsakanin bid'a da sunna, tsakanin imani da kafirci, musulunci da munafurci, da ire-iren waɗannan, aljanna da wuta, dama da hagu, komai Qur'ani yana bayani dalla-dalla. Da haka malam yake cewa abin da ake nufi da hudan wa bayyinatin min al-huda wal furqan ana nufin bayani dalla-dalla, filla-filla wanda Qur'ani yake kunshe da shi. Da haka kalmar hudan hali ne, ai hadiyan min ad-dalalati. Qur'ani ya kasance mai shiryawa daga bata zuwa shirya, linnasi ga mutane, wa bayyinat kuma bayanai ne, ai ayatin wadihat, ayoyi ne waɗanda suke a fili, min al-huda na shirya, ai mimma yahtadi ko yuhtada bihi ila al-haq min al-ahkam, na daga abin da ake shirywa da shi zuwa ga gaskiya na daga hukunce hukunce. To sannan wal furqan ai mimma yufarriqu bayna al-haqq wal batil. Qur'ani yana daga cikin abubuwan da suke rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra, Duk wanda ya halarci watan Ramadana daga cikin ku, kusuwa ku mu'minai, domin kar ku manta farkon maganar, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Da haka minkum da mu'minai ake. Wannan ya nuna cewa kafiri ba zai azumi Allah ya karɓa ba. Kafin yayi akwai wani sharadi, shine sai ya zama mai imani. Da haka farko shi yasa malamai suka ce da watan Ramadana ya zo, yana daga cikin abin da ya fi zama komai muhimmanci ga duka wani musulmi jaddada imaninsa. Domin in baka jaddada imaninka ba, ka shiga da imani, to ko kai azumin aikin banza kai, Allah ba zai karɓa ba. Domin Allah da masu imani yake magana, ba da kowa da kowa ba. Zaka samu a wani lokaci waɗanda ba musulmi ba in suna zaune tare da musulmi sai su ce suna taya musulmi me azumi. Ana samun wannan, kaga a kasuwa wani kirista shi ma yana ta yi, wai ai musulmi kwastomansa suna yi, wai taya su yake. Banza ta koro ne. Wannan babu, ba da kai ake ba kwata. To haka da duk wanda ya san yana shirka, to ya sani cewa idan watan azumi ya zo, gaba ce daga cikin gaɓoɓin da ya zama dole ya daina. In ko ya ƙi denawa, to ko yayi azumi yayi aikin banza, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce fa man shahida minkum, duk wanda ya halarta daga cikin ku. Kalmar shahida bi ma'ana hadara. Shahida a larabci tana zuwa da ma'ana guda biyu, tana zuwa da ma'anar gani da ido, tana zuwa da ma'anar halarta. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun shahidun bi ma'ana hadir. Ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن وما تتلو منه من وما تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا، بمعنى حضورا إذ تفيدون فيه. ذاك شهود yana zuwa da ma'anar gani da ido, yana zuwa da ma'anar halarta, ko da baka gani da ido ba amma kana nan a wajen. An gane ko? To a nan kalmar shahida da ma'anar ra'a ko da ma'anar hadara, malamai suka ce da ma'anar hadara take nufi, ba ma'anar ra'a ba. Karka ce wanda ya ga wata yayi azumi, a'a, ba inda aka ce sai ka ga wata za ka yi azumi. Bisa ga ijma'in malaman musulunci, azumin Ramadana yana wajaba akan dukkanin musulmi ko da bai gani ba. In musulmi ɗaya ya gani, adali musulmi ya gani, to ana iya ɗaukan azumi, ko kuma mutum biyu ko sama da haka. Wannan nasi ya tabbatar kuma ya tabbatar kuma waƙi ya tabbatar. Waƙi ya tabbatar da cewa daman wata a farkon kamawarsa ba kowa yake ganin sa ba. Wannan ɗabi'atan yau da gobe ta tabbatar da wannan. Galibin wasu daga cikin mutane ba sa ganin wata sai yayi kwana 3 da kamawa, saboda raunin ganin su ko saboda matsalar da sama take da ita na hadari ko hazo ko makamantan haka. To da haka kalmar shahida ana nufin wanda yana nan da ransa da lafiyarsa, mazaunin gida ba matafi ba, sai aka ce an ga wata, to falyasumhu, in dai mu imani ne dole ya azumi, matakar ya kuɓuta daga wancan uzurruka na rashin lafiya ko na halin tafiya, domin bayani ya riga ya gabata, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. To kaga yan tatsi ne da ire-iren su yan gargajiya wanda suka ce shahida ana nufin gani da ido. Shi yasa zaka samu da yawan su ma ba sa duba wata, saboda daman sun san ƙarya ne, ba za su gan shi ba a wannan lokacin, kuma ba za su yi azumin ba tare da sauran musulmi, sai su ce a'a sai sun gan shi, ma'ana sai ya balaga ya girma ya fito ta yadda kowa zai iya ganin sa, sannan za su fara azumi. To tambaya a nan shine, makaho kenan a fassara irin tasu ba zai azumi ba, babu azumi akan makaho. Saboda me? Saboda shi ba zai taba magani ba, ba zai taba gani ba, saboda shi daman ba yi ma da me abin da ake ganin da shi shine ido. Ina fata an fahimta. Hadisai da yawa sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan lokacin wata Ramadana yayi yakan wakilta a duba wata, kuma ko shi bai gani ba in an gani an gaya masa yana ɗauka azumi. Kuma ya ba da ka'ida ga mammiya ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30 yau. Ku yi azumi idan an gani, bai ce idan kun gani ba, idan an gani. Akwai bambanci tsakanin na gani da an gani. Na gani ni kenan, amma an gani ko da wani ya gani ba ni ba, to wannan kuma shi annabi yake nufi.
Abdullahi dan Umar ya ce tara annasu al-hilala ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fara'aituhu fa akhbartuhu fasama wa amara an-nas bisiyam. Mutane sun yi dandazon neman ganin wata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi kansa annabin, amma shi kansa bai gani ba. Da malamai suka ce cikin azumi da manzo Allah yayi guda takwas, bi kadai ya gani da idansa, amma duk sauran gani ake yi. To shine kuma ya yarda, shine Abdullahi dan Umar ya ce a wannan shekara da mutane suka yi cincirin da neman ganin wata, ba wanda ya gan shi sai ni. Sai na zo na ga annabi na ga wata, ya karɓi shaida ta, yayi azumi kuma ya umarci sauran mutane da ya azumi, tare da a lokacin Abdullahi dan Umar shi kadai ne ya gani. Da haka wannan ya nuna mutum ɗaya in dai adali ne ana iya karɓar shaidarsa wajen ganin wata. Kuma wanda yake nuna mana ba dole ba ne sai kai ka gani, ba dole ba ne sai kai ka gani. To da haka dai kalmar shahida tana nufin habara, duk wanda ya halarci watan Ramadan, ma'ana watan ya kama da shi bai mutu ba, yana mazaunin gida ba matafiyi ba, yana mai lafiya ba mara lafiya ba, to falyasumhu, lallai ya azumce shi. Malai ce ai amun bi wujubi sawmi alaihi, ko umira bi wujubi sawmi alaihi, an umarce shi da wajabcin yin azumi a kansa. An gane ko? Sai malai ce wa bayyanati sunna, sunna ta yi bayani anna awwala shahri, cewa farkon wata ya fubutu bi ru'yatil adalaini, yana tabbatuwa da ganin adalai guda biyu, au jama'a mustafida, ko dandazon mutane, lil hilali, ga jinjirin wata, au bi kamali sha'bana 30, ko idan watan sha'bana ya cika kwana 30. Wa yajibu sawmu ala man wasala ilaihi al-khabar, kuma yin azumi wajibi ne ga duk wanda labari ya kai gare shi, bizalika, na cewa an ga wata. Wala yura'a fi zalika matali'un nujumi, kuma ba za a lura da mahudan taurari ba, ma'ana ilimin taurari ba a amfani da shi a cikin ganin wata dan ai azumi. Wa biladil Islami kulluha wahida, kuma dukkan garuruwan musulmi bai ɗaya ne, ma'ana idan gari ɗaya ya gani, sauran garuruwan suna iya yin amfani da ganin wancan garin. Misali mu a nan Afirka a ce Nijar ta gani, Najeriya za ta iya ɗauka, Mali, Burkina Faso, Chadi, Ghana, Kamaru, duk za mu iya aiki da ganin ƙasa ɗaya. Wannan ba laifi ba ne ba, in dai dukkanin musulmai ne. To sannan kuma akwai wata fatawa ta biyu wadda wasu malamai suke ganin kuma kowanne waje za su iya amfani da ganin watansu. Idan ƙasar Najeriya tana da hukumar da take kula da ganin wata wacce aka tanada kuma aka sa ƙwararru masana, Nijar ma tana da tata, Chad ma tana da tata, Kamaru ma tana da tata. To idan wasu daga cikin waɗannan ƙasashen suka ga wata, ɗaya ƙasar na iya cewa ni ban yadda ba sai na gani. Amma idan kawai zaman ta ci barkatai ake a ƙasa, ba a damu da ganin watan ba, amma akwai wata ƙasar da ita kuma ta damu da shi, irin kamar Saudi Arabia, to a nan musulmi sai su yinka aiki da ganin watanta. Wannan hanya ce ta biyu da ake ɗaukar azumi da ita, ka dogara da ganin watan wata ƙasa wacce take da muhimmanci wajen ko take muhimmantar da duba wata. Sannan kuma har ila yau ana iya yin amfani da ganin mafi yawan ƙasashe. Yanzu mu ɗauka a Afirka misali, mu ce muna da ƙasa 50, sai a samu ƙasa 30 duk sun gani, to 20 sai su bi su. Dogaro da hadisin na Aisha, manzo Allah ya ce as-sawmu yawma yasumu an-nasu wal fitru yawma yafturu an-nasu. Abin nufi mutane aƙalliya ‘yan kaɗan su bi masu yawa. Azumi ranar da mafi yawan mutane suke azumi a iya yi. Sallah, shan ruwa, sauke azumi ranar da mafi yawan mutane suke yi a iya yi. Wannan hanyoyi ne guda uku da duk malaman musulunci sun yi magana a kansu. Ubangiji ya sake maimaita ya ce wa man kana maridan, wanda ya zama mara lafiya, aw ala safari, ko akan halin tafiya, fa'idatu min ayyamin ukhra. Shi ma a nan an yi ijazi, asalin zancen fa afṭara fa'idatu min ayyamin ukhra. Duk wanda yake bai da lafiya, duk wanda yake matafi sai ya sha azumi, to wajibi ne a kansa ya rama wannan azumumukan da ya sha cikin wasu kwanakin na daban wanda ba na shahru Ramadana ba. An gane ko? To a nan kamar yadda mun yi bayani a baya, ba iyakance rashin lafiya ba, kawai an ce maridan, kuma aka yi amfani da ƙa'ida cikin ƙawa'id na usulul fiqi allati tadullu ala al-umum. Man a nan shartiyya ce, maridan nakira ce, aw ala safarin nakira ce. Da haka malamai suka ce an nakiratu fi siyaqi sharti ta ummu.
Duk wanda ya kasance mara lafiya, ko namiji ko mace, ko babba ko yaro, an ba shi dama zai iya shan azumi. Rashin lafiyar nan ko mun girmansa ko mun kankantarsa, ba sai rashin lafiyar da ya kwantar da kai ba, ko ciwon kai kake ji zaka iya sha. Haka malamai suka ce, dogaro da wannan ka'idar, in dai ya tabbata wannan abin da kake yi a al'adance ana kiransa da suna ne rashin lafiya. Akwai gajiya wanda za ga wasu har gajiya suna sha mata magani, amma gajiya ba rashin lafiya bace ba. To gajiya daban, rashin lafiya daban. To haka nan tafiya, amma matuƙar a al'adar ku idan mutum yana kaza za a ce masa mara lafiya, to idan yana samu kansa a wannan halin zai iya shan azumi. Kaga kenan a nan urfi shi zai tantance menene rashin lafiya, menene ba rashin lafiya ba. Yanzu mu ɗauka a al'adar Bahaushe idan mutum yayi tuntuɓe ana ce masa mara lafiya? To kaga ba zai sha azumi dan tuntuɓe ba. An gane ko? Ciwon ido ana ce da shi rashin lafiya? Mai ciwon ido ba a ce da shi mara lafiya, sai dai a ce yana ne ciwon ido, amma ba za a ce da shi mara lafiya ba. To kaga kenan a urfin mu ciwon ido ma ba za a sha azumi dan shi ba. To haka nan sai mu dawo kan safarin tafiya, ita ma an kawo ta na kira fi siyaki shart, da haka ta ummu duk wani nau'in abu da a al'ada ake kiransa da suna tafiya, in mutum yayi to in yayi ya halatta ya sha azumi dan shi. Saboda akwai bambanci tsakanin tafiya da anguwa. To amma mutane su suke tantance menene tafiya a wajensu, mecece unguwa a wajensu. Yanzu a cikin garin Kano za ka yi tafiyar da in an haɗa maka kilometers ɗin ya ci aje a ce ka je Kaduna ka dawo. Ko? To amma wannan zirga-zirgar duk da za ka yi ta a cikin garin Kano, a wajen mutanen Kano ya sunanta? Unguwa, ba za ka sha azumi ba. Yau ka ce da safe ka tashi ka je Brigade ko ƴan Kaba, ka zagayo ka zagayo ta Rimin Keɓe, ka taho da Wanau, ka zagaya ka zagaya ka tafi BUK New Site, ka zagaya ka zagaya ka tafi Na'ibawa, ka zagaya ka zagaya ka tafi Hotoro. Ai kaga tafiyar da yawa. Amma duk sunanta me? Unguwa, ba za ka sha azumi dan ita ba. Amma yanzu da mutum zai fita daga nan Bacirawa ya tafi Bici, me yayi? Ko ya tafi Ɗanbatta, me yayi? Amma duk nisa waɗannan ya kai wancan? Amma al'ada wannan tafiya ce, wancan kuma me? Unguwa ce. Da mutum zai tashi daga Na'ibawa ya tafi Kura ko ya tafi Wudil, sunansa yayi me? Yayi tafiya. To da haka a al'adance abin da kuke kira da suna tafiya to shine wanda in mutum yayi zai sha azumi. Amma unguwa ko mun nisanta ba a sha mata azumi. Ina fatan fahimci wannan. Da haka Allah ya maimaita wannan maganar tare da an faɗe ta a baya. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin a can baya. Amma a nan wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, sai Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Malamai suka ce duk da an maimaita lafazin amma ma'anar ta bambanta. A can faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, gaba sai aka ce wa ala alladhina yudiqunahu. Kaga bayanin hukunci ake can tsantsagwaro. To amma dan a nuna maka hatta hukunce hukuncin Allah ba su da tsauri. Ana bayanin su tare da sirkawa da ne sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah baya son ya kuntata muku. To a nan kuma da ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'idatun min ayamin ukhra, sai fito da fa'idar a fili sai ce yuridu Allahu bikumul yusra. Bambancin a can faman kana, a nan kuma wa man kana. A can wa alal ladina yutiqunahu shi ya biyo fa'idatun min ayamin ukhra, a nan kuma yuridu Allahu bikumul yusra. Da haka can ana magana hukunce hukunce, nan kuma ana magana sauƙaƙawa. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce yuridu Allahu bikumul yusra, Ubangiji yana so ya sauƙaƙa muku ne, wala yuridu bikumul usra, baya son ya tsananta muku. Mala ya ce taqaddama mithluhu, irin wannan aya ta gabata, wa kurrira, sai dai an maimaita ta ne li Allah ya tawaham, kada wani ya tsammanin naskuhu cewa an shafa wancan ta farkon, bi ta'mimi man shahida, da gamewar cewa fa man shahida minkum shahara. Domin a can da aka ce kutiba alaikum siyam, an wajabta muku azumi, sai aka cire musafir da marid. To kada cire musafir da marid ɗin nan wani ya ɗauka cewa Shikenan yanzu al'amarin haka yake, an shafe azumi da uzurin shan tafiya da kuma uzurin rashin lafiya. Da Allah madaukin sarki ce fa mun shaida min ko ishara, yanzu duk wanda ya halarci watan da ransa da lafiyarsa to yayi azumi. To har yanzu dai uzurin mara lafiya da uzurin matafi yana nan, sai Allah ya sake maimaita ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Malai ce wali hadha, saboda haka ne ma abaha lakumul fitra, Allah ya halatta muku shan azumi fil maradi a halin tafiya, was sabri da kuma a halin rashin lafiya, was safari da halin tafiya. Wali kauni zalika fi ma'anar illati aidan, kuma saboda hakan yana daga cikin ma'ana ta illa har ila yau, lil amri bis sawmi, ta umarni da ai azumi. Me yasa aka yi umarni da azumin? Sauƙaƙawa ce ba tsanantawa bace ba, tare da cewa shi azumin a cikin sa akwai tsauri, a cikin sa akwai wahala, to amma duk da haka akwai wahalar da in ka bibiye ta kuma daɗi ce. To azumi yana cikin irin wannan wahala. Yanzu kamar wahalar zuwa makaranta ga ɗalibi, wahala ce a zahiri, amma wahalar da me daɗi zai biyo bayan ta, daɗin ya fi wahala. Kamar wahalar neman kuɗi ga ɗan kasuwa, wahala ce ko shakka babu, kai sammakon fita kasuwa duk sanyi duk zafi duk kaza, amma wahala ce wacce me daɗi yake biyo baya. To abin da Allah yake so ya nuna mana kenan, azumi duk da kuna jin yunwa, kuna jin kishirwa, kuna jin wahala, to amma wahala ce wacce daɗi ne a ciki. Daɗi na duniya da daɗi na lahira. Daɗi na duniya ta fuskar lafiya, duk mai azumi da wuya ka same shi da wata mummunar cuta a jikinsa. Yasa Larabawa suke karin magana, su muta soho, ku rinka azumi za ku samu lafiya. Ba hadisi ba ne, amma karin magana ne na Larabawa. Da haka a cikin azumi akwai wahala, amma wahalar daɗi ce. To shine ma ya ce wannan yana daga cikin hikima haka. Wali kauni zalika fi ma'anal illa aidan lil amri bis sawmi. To sannan haka ya ce utifa alaihi, to sannan sai Allah ya sake adafi akan wannan zance na yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, sai ya ce wali tukmilu al-idda, kuma lallai ku cika kwanakin da aka ɗiba na watan Ramadana, wanda shi wata a ɗabi'arsa 29 ne ko kwana 30. Shine ma ya ce bi takhfifi, an karanta wali tukmilu ba tare da shadda ba, kamar qira'ar Asim ibn Abi Najud al-Kufi nan wali tukmilu, akwai qira'ar wali tukammilu. An gane ko? Daga kammala yukammilu. Akwai kuma kamala yakmulu. Da haka kamala yakmulu masdarinsa kamalan, amma kammala yukammilu takmilan. An gane ko? Alama hadakum, dan ku cika kwanakin da Allah madaukakin sarki ya ɗiba muku, ba ai iddatu sawmi ramadana, kwanakin azumin watan ramadana. Sannan ya ce wani tukabbirullaha, kuma dan ku ke girmama Allah, ai inda ikmaliha, yayin cikar wata. Wannan aya tana magana ne nan gabar akan kabarbarin da ake yi idan an ce an ga watan karamar sallah. Daman da an ce an ga watan karamar sallah, ma'ana yanzu azumi ya kare. To daga wannan lokaci kuma za a fara kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, har gari ya waye, har aje sallar idi. Da an je sallar idi liman ya zo, to waɗannan kabarbarin sun kare. Amma a karamar sallah kenan. In ba a babbar sallah ne, da an shiga kwanakin ayyamul binan ashar na asharul awwal min zulhijja, wannan ana fara kabarbari. An gane ko? Sune ayyamun ma'lumat, ayyamun ma'lumat. Walitukabbirullaha ala ma hadakum ko? Akwai kuma ayyamun ma'dudat da ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, su kuma 11, 12, 13 na kwanakin goman farko na watan abin nan Zulhajji. To da haka dai akwai takbir a ƙarshen azumi, sannan kuma akwai takbir a cikin ayyamun tashriqi da kuma ayyamun ma'lumat. To shine Allah a nan ya ce wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma dan ku rinka yin kabarbari na girmama Allah bisa ga shiryawar da ya muku, ai arshadakum lima ma'alimi dini, ya shirya da ku zuwa ga alamomin addinin sa. Wala allakum tashkurun, kuma da haka ne za ku zama kun gode wa Allah bisa ga wannan gagarumin ni'ima da ya muku ta imani da kuma wajabta muku azumi dan ku samu lada da kuma saukar muku da alqur'ani. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.